Bismillahir Rahmanir Rahim. Yi wa kai kashi na 58. Da misalin ƙarfe 8 na dare, ɓangaren sa Aziza da Salim da Tasi'u ba ƙaramar azaba aka gana musu ba, sai da kamanninsu suka canza ba kaɗan ba. Dan Abba Aminu bai duba alaƙarsa da Hashim ba ta baya ya saka aka ci ubansu kafin su amsa laifinsu. Abba Aminu da yake zaune cikin falonsa a can gidansa yana kallon komai kamar a gabansa ta cikin laptop da ya juye cikin waya, yadda Aziza ta zage tana faɗar gaskiya, tana kukan azabar da ta sha, don bata taɓa zaton za a yi mata irin wannan baƙar azabar ba. Wallahi tallahi na aje ɗaukar fansar da nake son yi akan Kairi, na haƙura wallahi, ko Kausar ba zan shiga san sabgarta ba, na tuba, na daina duk abin da nake. Ta faɗa cikin wani irin jan numfashi tana rufe idanunta, tana jin raɗaɗin azaba na shigar ta. DSP ya ce, a har kin karaya da wuri haka? Gaskiya ban zata haka daga gare ki ba, kamata ya a kai ruwa rana kafin ki amsa laifinki. Cikin jigata ta ce, wallahi na yi alƙawarin ba zan sake ba, ku yi haƙuri don Allah. DSP Labaran ya kalli Salim ya ce, kai ƙaramin shege, wallahi sai mun shigar da ku kotu saboda ko ta kwana ku saka hannu daga nan har tsawon shekara ɗaya idan wani abin ya samu Ummul Khairu ko minista ko yarinyar da kuka so jefawa cikin halaka. Ya ƙarashe magana yana nuna Tasi da yatsansa wanda ya ci ubansa sai hawayen azaba yake, ya ce, kai ƙaramin ƙwaro, ka ban mamaki, kuka kake wai akan wannan 'yar azabar da ka sha? Tab. Salim tsabar azabar da ya sha da ƙyar yake faɗin, wallahi na janye neman Kairi, na haƙura, zan ba iya barin ƙasar baki ɗaya har komai ya lafa. Yau ma bani da wani niyyar ɗaukar fansa, don Allah ku bari ni na tafi gida, ina da mata da ciki tana buƙata ta, don Allah kar a bari iyayena su ji wannan mummunan labarin, don Allah za ka iya haɗa ni da Abba Aminu? Bakinsa DSP ya buɗe ya buge sai da ya fashe yana fitar da jini, ya ce, kai waye bai san halinka ba, munafikin banza, a nan za ku kwana cikin wajen nan, ba zan sauya muku waje ba, sabai da lokacin jin shirmanka, ke tashi ki koma wajen mata masu laifi yan uwanki, munafukar banza, ina ganta ina gatan naki da kike ikirarin kina da shi? Aziza da ƙyar ta miƙe tana kuka ta ce, Allah na shiryu, ba zan kuma ba, ni ban da wani gata sai Allah a yau. Ban san haka duniya take wa mutum juyin waina ba, ban taɓa tunanin asiri zai tonu ba tare da na cika burina ba, wallahi na tuba, ba zan sake ba. Uffan bai ce mata bai ta tsakiyar ta gaba. Salim idanunsa sun raina fata, tsananin azaba ta saka shi jin tsabar jin tsanar Kairi, duk ita ta janyo masa wannan musibar. Ta siyo kansa bai san asirin zai iya tonuwa cikin wannan haraka ba da Aziza ta saka shi ba, sam da bai shiga ba, don an gallasa masa azaba mai raɗaɗi da saka nadama baka shirya ba. Abba Aminu murmushi kawai yake saki yana kurɓar shayi mai zafi, yayi mamakin yadda Aziza da Salim suka kare da wuri haka. Kwaf ɗin hannunsa ya ajiye yana ɗaukar tsadaddiyar wayarsa ya shiga ma'adanan lambobin wayar, ya fito da lambar Kausar da ya amsa akan za a kira ta aji. A jikansa ya jinjina a hankali ya furta, wannan yarinyar abin tausaya mata ne, ba uwa ba uba, ba uwa uba, ba lafiya, ga ƙanne har guda uku, Allah ba mu ikon taimaka mata. Ya danna kiran. Lokacin Kausar tana zaune kusan babansu ya gama cin abincin, ta basa maganin da Kairu ta bata kuɗi ta siya masa ya sha, suna hira ƙannin ta Nura, Zara da Mansur. Wayanta ta fara ruri, ta duba ta ga lamba ba suna, ta ɗauki kiranta da sallama. Abba sai ya ga to me zai ce mata, taimako ya yi niyyar yi, ba dole sai ya kira ta ba tun da yaronsa ya ga gidan, zai iya sakawa a yi musu taimako daidai yawan kiran. Ya katse yana lalubo lambar Shatima ya danna masa kira. Lokacin Shatima, Mami, Kairu, Nadiya, sai Maryam da ta gaza haƙuri sai gobe ta biyo iyayenta ta zo. Sannu da zuwa. Duk sun haɗa kan dining area suna kwasar girkin da Kairu ta musu, sai zuba santi Shatima yake cikin kamewa, Kairu na dariya. Yayin da Maryam a wayance take ƙare ma Shatima kallo, tana jin zuciyarta na sanyi. Wayar Shatima da ke aljihun gaban rigarsa wayar ya ciro, ganin mai kiran ba ɓata lokaci ya ɗaga kiran ya kai kunnensa a nutse masa sallama tare da faɗin, aminin ƙwarai kuma ɗan uwa, ina miƙa gaisuwa, barka da dare, ya hidima da jama'a. Ta ƙarashe magana yana ɗaukar farin cup glass cike da ruwan sanyi ya kai bakinsa ya kurɓi kaɗan ya ajiye. Abba Aminu ya amsa sallamar yana murmushi ya ce, o wannan baƙo baya bari a yi masa sannu da zuwa ma, kafin zuwa gobe mu shigo. Shatima ya murmushi yana kallon Kaira, hankalinta Hankalinta wajen Mami, tana kai spoon bakinta tana murmushi. Ya lumshe haifafan idanunsa na sakan 3 ya buɗe, ya cire tissue yana miƙewa a nutse tare da barin wajen yana faɗin, "A'a, ba wani nan, kana son bin wayo ka riga ni samun lada. Ai ko ba ku zo ba, ni kam ga daughter Maryam ta zo min, sannu da zuwa ya wadatar." Ya ƙarashe magana yana nufar hanyar da za ta sada shi da upstairs. Daga can Abba Aminu yana murmushi ya fara masa magana a nutse. Maryam ƙasa ta yi da kanta tana haɗiye abincin bakinta, a cikin zuciyarta ta faɗin, "Ya Allah, ka cire min son Daddy Shatima, ka bani wanda zai so ni." A zahiri kuma ta ɗago tana kallon Kaidi da Mami cike da burgewa, mamaki take, wai kishiyoyi ne a hakan kamar za su cinye junansu don so. Suna kammalawa suka dawo falon. Maryam ta yi ƙoƙarin sakin jikinta ana fira. Mami na ta famar amsa wayan 'yan sanda da zuwa. Hamma Mami take, azababban bacci take ji kamar mai idanunta zafin su take ji kamar an saka mata yaji. Kairi tana taɓa ƙofar, Kairi tana taɓa fatar idon Mami ta ce, "Allah Mami, bacci kike ji? Mu je ni da kaina, mu je ni dai ki kwanta. Kin ga gobe gidan nan kamar zai cika sabida jama'a 'yan zuwa sannu da zuwa, ga su Umma, ga Mami Abuja, ga su Abba suna zuwa, su Anti Madina da sauran jama'a 'yan uwa da abokan arziki. Na san ba za su bar ki ki huta ba." Mami ta miƙe tana faɗin, "Ai baby, dama rikicin ki nake gudu, kar ki ce na bar ki. Kin ga tsarabar ki sai gobe ko?" Kairi tana ɗaga kanta ta kama hannun Mami suka fara takawa tana faɗin, "Allah ya kai mu sweet Mami." Mami ta ce, "Amin. Maryam, Nadiya, sai da safen ku, baby ta rako ni na kwanta. Baby ta kora ni na kwanta." Baki suka haɗa wajen cewa, "Good night Mami, Allah ya huta gajiya." Sosai ta ji daɗi ta ce, "Amin yaran albarka." Suna hawa upstairs har ɗakin ta, Kairi ta raka ta, tana zaune gefe har ta yi shirin bacci. Suna hira ta kwanta. Kairi ta haye gadon tana mata tausa, ko minti 10 bata rufe ba ta yi bacci. Kairi ta ja mata duvet ta rufe, ta rage gudun AC, ta rage mata hasken, ta nufi ƙofar fita tana faɗin, "Good night, sweet dreams Mami." Ta buɗe ƙofar tana shirin fita, Shatima yana ƙoƙarin shigowa. Karo suka yi, Kairi za ta faɗi, ya saurin riƙo ƙugunta, ta dafa ƙirjinsa da tafin hannunta tana kallonsa cike da kewarsa. A shagwaɓe ta ce, "Sweet daddy na, Mami ta yi bacci, ta gaji da yawa, please kar ka tashe ta, ka bar ta ta huta." Shatima ya saurin janyo ta yana ƙarasa fitowa daga cikin ɗakin. A kunnenta ya mata raɗa cike da natsuwa, cikin taushin murya ya furta, "Ok baby, je falo na ki jira ni mu gaisa. Ko ba kya missing Daddy? Amma ina son na ji damuwarki. Lallai akwai abin da ya taɓa min ke yau ɗin nan." Da wata irin kalar shagwaɓa ta ɗan daki ƙirjinsa can ƙasa ƙasa hankali ta ce, "Na yi mugun missing ma irin over ɗin nan, sweet daddy na, amma ni ba ni da wata damuwa sam," ta faɗa kamar za ta sakar masa kuka tana janyewa daga jikinsa tana kallon kyakkyawar fuskar shi da ta ƙara wani irin kwarjini da kamala. Ta juya ta nufi hanyar sashensa kamar yadda ya umarce ta. Wani shegen kalar murmushi mai burgewa ya saki yana shigewa wajen Mami, a ransa yake faɗin, "Baby, ni ne nan zan saka ki ki faɗa min damuwar a yau ɗin nan." Hasken ɗakin ya ƙara ya isa nutsa bakin royal bed ɗinta ya zauna yana janye duvet ta ƙare mata kallo sosai, ta ƙara kyau da fari sai 'yan rama da ta ƙara kaɗan. A nitse ya ƙara matsowa ya rankwafo ya mata ƙawanya da lafiyayyen ƙirjinsa wanda bai da wani faɗi sai yalwar gashi da nipples da iya ɓoye iyalinsa a ciki. Bakinta ya sumbata yana gyara mata hular kanta, ya zura hannunsa cikin rigarta ya shafo cikinta zuwa mararta. A natse yake shafa, motsi ta fara cikin magagin bacci ta ce, "Mi abu bacci bacci mi amma zan sha juice please." Murmushi mai taushi ya saki yana janye rigarta ya sumbaci cikinta yana lasar ramin cibinta, ya ɗago yana gyara mata duvet ta rufe ta sosai, ya miƙe yana jefa hannunsa ɗaya aljihunsa ya nufi ƙofar. Kairi tana zaune a falon Shatima, ƙamshi da sanyin AC na ratsa sassan jikinta, idanunta kan TV ya shigo falon bakinsa ɗauke da sallama. Kairi ta kalle shi tana amsar sallama. Tsaye yayi jikin ƙofar yana zuba hannayensa cikin aljihunsa yana kallon murmushi kan fuskarsa. Kairi ta langabar da kanta gefe tana raurau da idanunta masu haske da lumshewa. A natse ta ya ce, "Baby, zo mana oya," ya faɗa ya zaro hannunsa ya ware su. Ta miƙe tsaye da wani irin sassarfa ta nufi wajensa. "Please ki ba hankali, kar ki faɗi baby." Tana zuwa ta shige cikin jikinsa tana ƙanƙame shi tare da lumshe idanunta. Hannayensa ya sanya ya zage bayanta suka sauke Ajiyar zuciya tare fuskar ta ya ɗago da tafukan hannunsa yana kallon ta cike da tsantsan soyayyar ta. Cikin wata irin fitinanniyar murya, fuskarsa dab da tata har suna jin hutun numfashin junansu, ya furta, "My baby, I miss you, I love you. Kin yi kewar Daddy da yawa ko?" Wata kalar shagwabar da bata taɓa masa ba ta fara tana narkewa jikinsa, tafin hannunta ɗaya akan fuskar shi, can ƙasa idanunta cikin nasa, ta gaza jure kallonsa ta kifa kanta ƙirjinsa. A hankali ta ce, "Miss you too, sweet daddy, love you too," ta faɗa idanunta a rufe tana ɓoye kanta tsakiyar ƙirjinsa tana sauke numfashi. Cikin wani irin kalar farin ciki ya yi ƙasa da kansa ya rankwafo da shi, ya riƙe fuskarta sosai, ya zaro harshensa yana lasar fatar bakinta tare da hura mata iskar bakinsa sai ɗumi da sahihin ƙamshi. Idanunta ta buɗe tana ɗora hannunta ƙirjinsa ta kalle shi cike da sonsa ta ce, "Sweet daddy na, kana buƙatar hutu, kaga mami ta yi bacci, kai ma ka kwanta ka huta, gobe juma'a, gobe jama'a za su yi ta zuwa, ba za ku samu hutu da yawa ba." Kallon cikin idanunta yake, harshensa na lasar labbanta har yanzu har zuwa hancinta. Haɓarta, idanunta ta rufe, bata isa ta ci gaba da kallonsa ba. Harshensa ta ji tsakiyar bakinta yana wani kalar laso lungu da saƙon bakinta. Ajiyar zuciya ta sauke tana sanya hannayenta ta zagaye bayansa tana laso ita ma duk lungu da saƙon bakinsa, tana jin wani fitinannen zaƙi mai haɗe da garɗi da ƙamshi mai wani kalar sanyin minti. Wani kalar sanyi kamar minti. A hankali ya bata wata irin fitinanniyar sumbata tsakiyar bakinta tare da bata kyakkyawar runguma wadda hakan ya kusa ɗauke mata rabin hankalinta. Ta kamo lallausan harshensa tana tsotsa a natsa. Hankali ya zara bakinsa nata ya biyo da yawunta bakinsa yana haɗiyewa a hankali irin baya son ya ƙazanta. Ababuwan da suke ƙoƙarin gaza ɗaukar ta ya wani irin janyo ta tare da faɗin, "My baby, ki bi min kanki a hankali, kin ji ko?" Ta zube ƙirjinsa tana mai da numfashi tana zagaye da bayansa. Sauran yawunta ya haɗiye yana kai bakinsa kunnenta, da kalar murya da ta kusa zaucewa ya raɗa mata, "Baby, akwai sauran yawunki a bakinki." Da sauri ta kalle shi tana rarrauta idanunta tana sanya idanunta saman labbansa masu sheƙi. Ƙananu da su kamar za ta yi kuka. A shagwaɓe ta ce, "Sweet daddy, ka shanye min duka, ai baka rago min ba." Ƙanƙame ta yi yana murmushi ya cire ɗan kwalin kanta yana sumbatar kitson kanta tare da shafawa yana hura mata iskar bakinsa kanta. Can ƙasa ya furta, "Baby, sauko, sauka, ɗauko min juice na coconut marar sanyi zaki kawo min na kaiwa maminki, ƙila cikin dare idan ta farka za ta sha." Kallonsa dai cike da shauƙin ƙaunarsa tana lashe bakinta, ƙamshin bakinsa da ya bar mata na addabar ta. Hankali ta ce, "To daddy love," ta faɗa tana damƙe tafin hannunsa tana kallonsa kamar za ta yi kuka. Kallonta yake cike da sonta yana shafa gazar-gazar ɗin gashin girar idanunta da yatsarsa, ɗayan hannun cikin nata yana murzawa a hankali. A natse ta shige jikinsa tana hamma ta ce, "Yau ina son kallon fim, zan ciro Abidmet na Chuki." Hannunta a hankali yake ja yana buɗe ƙofar suna fitowa. A natse ya nufi yana damƙe da hannunta cikin nasa, a natse suke takawa. Can ƙasa ya ce, "Yau baby bata da lokacin kallon fim, sai daddynta ya ji damuwarta kafin shi ma ya samu nutsuwa." Za ta yi magana ya matso ta jikinsa yana ɗora yatsarsa bakinta yana mata wani irin kalar fitinannen kallo ya furta, "Idan baki faɗa min kina hayyacinki ba, zan saka ki faɗa min komai bayan na gusar miki da hankali faƙat," ya faɗa yana lasan labbanta masu tsaya masa a zuciya. Ya ja da suna takawa a natse. Kai da ta san idan ta yi wasa son daddynta zai iya ma zuciyarta illa. Kallonsa take tana maƙale da hannunsa cikin nata kamar mai koyon magana ta ce, "Sweet daddy na, ina za mu je?" Tsayawa ya yi da tafiya yana riƙo ƙugunta tare da mata wani irin kallo. Ta yi saurin lumshe idanunta ta ce, "Wayyo daddy na, kai ne, kai ne," ta faɗa tana turo baki gaba idanunta a rufe. Fasa abin da zai faɗa ɗin yayi, abin da zai faɗin yayi yana murmushi ce, "Zan raka ki aiken Da na miki ne, na ga kin manta, baby. Ya faɗa yana sumbatar idanun nata. Hankali ta zara hannunta cikin nasa tana buɗe idanunta ta ce, "Ka yi haƙuri, zan je. Ka ji Daddy na, wallahi na manta, ai bana wasa da abin da ya shafi mami. Yanzu zan kawo maka, ba ni 5 minutes." Ta faɗa tana jan ƙafafunta ta nufi hanyar ƙasa. Masu sauraro, ma kashi na gaba.